A labaran namu na yau za mu duba ne zuwa ƙasashe guda huɗu, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar ministan tsaron ƙasar Iran ya kai ziyara wasu sansanonin sojojin ƙasar Iran ɗin. Sannan kuma za ku ji cewar ƙasar Rasha ta daƙile wani yunƙuri na ƙasar Ukraine na sace mata jirgin yaƙi. Haka zalika, ƙasar Faransa da kuma ƙasar Falastinu sun kafa wani sabon daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar Falastinu. Sannan kuma za ku ji cewar ƙasar Isra'ila ta fara gina katanga tsakanin iyakar ƙasar Isra'ilan da kuma ƙasar Lebanon. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Ministan tsaron ƙasar Iran ya kai ziyara wasu sansanonin sojoji da ke ƙasar Iran ɗin, inda ministan ya yi zagayen wato kai ziyarar duba da wato irin yanayin shirye-shiryen da wato jami'an sojojin suke. Sai dai wato a yayin ziyarar tasa a Gulf, ministan tsaron ya bayyana cewa ya ziyarci sansanonin sojojin ne domin tabbatar da tsare-tsaren wato yadda suke aikinsu, sannan kuma da tabbatar da tsaro da kuma kariyar al'umma. Sai dai wato wannan ziyarar tasa ya yi ta ne a daidai lokacin da ƙasar Isra'ila take nema ta dawo da hare-harenta zuwa wato ƙasar Iran ɗin. Sai dai ministan ya bayyana cewar matuƙar ƙasar Isra'ila ta yi kuskuren kawo farmaki a wannan lokacin, to tabbas ƙasar Iran ba wai daga iya Tehran za ta iya harba makamanta ba, za ta iya harba wato makamanta a kowane sansanonin sojoji da suke da shi, musamman ma na wato Gulf. Inda ministan ya bayyana cewar yana jan kunne ga ƙasar Isra'ila, matuƙar ƙasar Isra'ila ta sake ta yi yunƙuri na wato ƙoƙarin kawo hari ba ma iya ƙasar Isra'ilan ba, har ƙasar Amerika, to tabbas za su ɗebi kashinsu a hannu, domin kuwa ƙasar Iran a yanzu haka a shirye take, kuma a koda yaushe wato sojojin ƙasar Iran ɗin a shirye suke da kuma kayayyakin aiki na daban. A wani gefe guda kuma, ƙasar Iran ɗin ta daƙile wani yunƙuri na leƙen asiri na wato ƙungiyar Mossad ta ƙasar Isra'ila, inda ta kama waɗansu mutane da dama da take zargin su da leƙen asiri na satar bayanai kala-kala domin turawa ƙasar Amerika ko kuma ƙasar Isra'ila. Wanda ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar ta yi nasarar kama waɗansu mutane da kuma daƙile waɗannan waɗanda suke ƙoƙarin wato yin kutse a ƙasar Iran ɗin. Sai dai ministan tsaron ya kai ziyarar ne manya-manyan sansanonin sojojin ƙasar Iran ɗin, wanda ake ganin cewar lallai ƙasar Iran a yanzu haka a shirye take domin afkawa yaƙi a koda yaushe. Wanda shi ma ministan tsaron ya bayyana cewar a yanzu haka ƙasar Iran ba ta tsoron kowace ƙasa, matuƙar ƙasar ta yi ƙoƙarin wato kutsowa cikin ƙasar Iran domin kawo hari. Jami'an ƙasar Rasha na CBS sun yi ƙoƙarin wato daƙile wani yunƙuri na sace jirgin yaƙi na ƙasar Rashan ɗauke da makamai masu gudun gaske, inda wato suka bayyana cewar ƙasar Ukraine da kuma ƙasar Birtaniya suna ƙoƙarin wannan sace wannan jirgin, wanda ƙasar Rashan ta yi ƙoƙari ta ga ta hana wannan ko kuma ce ta bankaɗo sirrinsu. Ƙasashen sun nemi su yi amfani da matuƙa waɗannan jirage domin wato su siye su ko kuma in ce su ba su manya-manyan kuɗi, inda matuƙin jirgin ya bayyana cewar shi ba zai karɓi kuɗi daga wata ƙasar ba. Su dai waɗannan ƙasashen sun yi yunƙurin ba da manya-manyan maƙudan kuɗi da kuma wato takardu na wato zaman ƙasashe na dindindin na waɗansu ƙasashen, inda wato daga baya kuma wannan asirin nasu ya tonu. Ƙasar Rashan dai ta samu gagarumar nasara akan bankaɗo wannan asirin nasu, inda jami'an na CBN suka gudanar da aikinsu cikin sirri ba tare da wato kai farmaki ba ko kuma ce ba tare da wani hayaniya ba. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da kuma shugaban wato Falastinawa Muhammad Abbas a yau ɗin nan sun fitar da wani sabon daftari na sabon kundin tsarin mulkin ƙasar Falastinu. A yayin ziyarar shugaban Falastinawar ƙasar Faransa, ya bayyana cewar ya ji daɗin wannan ziyarar, sannan kuma ya biyo a ƙasar wato Faransa haɗin kai da kuma wato ƙulla waɗansu yarjejeniyoyi da ba a bayyana su ba. Sai dai ƙasar Faransan ta bayyana cewar wannan ziyara ta yi tasiri ne duba da irin yanayin wato sabon kundin tsarin mulkin ƙasar Falastinin da aka fitar, wanda ƙasar Faransan ta bayyana cewar ƙasar Falastinu a yanzu haka Tana neman kafuwa a matsayin ƙasa mai 'yancin kanta. Sai dai daga gefe guda, jakadun ƙasar Isra'ila na ƙasar Faransa sun bayyana cewar ba su ji daɗin yanayin tarbar da aka yi wa wato shugaban Falasɗinawar a ƙasar Faransan ba, inda suka bayyana wannan a matsayin sun yi tir da Allah wadai da kuma wannan tarbar da aka yi wa shugaban ƙasar Falastinu. Ita dai ƙasar Faransa ta amince da kafa ƙasar Falasɗinu a matsayin ƙasa mai 'yancin kanta a tun lokacin da aka yi wato zaman taron Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ƙasar Faransa ta amince da kafa ƙasar Falasɗinu a matsayin ƙasa mai 'yancin kanta, wanda a yanzu haka ziyarar ta shugaban Falasɗinawan ta sa sun kafa wani sabon daftari na kundin tsarin mulkin ƙasar Falasɗinu. Ƙasar Isra'ila ta fara gina katanga tsakanin ƙasar Isra'ilan da kuma ƙasar Lebanon, wanda wannan katangar ƙasar Isra'ila ta fara gina ta ne a wasu yankuna na ƙasar Lebanon da ƙasar Isra'ila ta ƙwata, wanda waɗansu suke ganin wannan wato ginin da ƙasar Isra'ila ta fara zai iya jawo da dawo da hare-haren da wato ƙasar Lebanon da ƙasar Isra'ila aka sami yarjejeniyar daina su, wanda hakan yana nuni ga barazanar ƙasashen guda biyu ko kuma barazanar dawo da hare-hare a Gabas ta Tsakiya. Ita dai ƙasar Isra'ila ta fara wannan gini ne duba da irin yanayin ɗauki ba daɗi ko kuma daɗewa da aka yi ana ta abu ɗaya, inda ƙasar Isra'ila ta bayyana cewar ita yanzu ta kafa wato sabuwar iyaka tsakaninta da Lebanon. Sai dai masana suna ganin cewar ƙasar Lebanon ba za ta bari ba, domin kuwa ba za ta yarda wato a shigo har ƙasarta a kafa iyaka wacce hakan kuma ya saɓawa tsarin dokoki na ƙasa da ƙasa. To duka duka dai waɗannan su ne labaran namu, amma idan da wasu za mu zo mu kawo muku.